In aka ce ka yi bayanin ibada, saboda yawanta da jinsinta da kalolinta da kashe-kashenta, ba za ka iya samun wani lafazi guda ɗaya da zai kwashe ta gaba ɗaya ba. To sai aka yi amfani da wannan istilahi cewa al'ibadatu ismun jami'un. Ibada suna ne da ya tattaro, ya kwaso, ya ɗebo, ya haɗo, likulli ma yuhibbuhu Allah, duk abin da Allah yake so, wa yardahu, kuma Allah ya yarda da shi. Domin ibada ai ba za ta zama ibada ba sai Allah ya yarda da ita, yana so. Likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu. Sai ce min al aqwali wal af'al. Min al aqwal, duk wata magana da zaka faɗa ko ka wata zaka faɗa, ko kalmar shahada, ko kabbara, ko tasbihi, ko tahmidi, ko wa'azi, ko umarni da kyakkyawa, ko hani da mummuna, ko faɗa alheri, ko karatun Qur'ani, ko salatin Annabi, ko tahiya, ko tasbihi. Min al aqwal wal af'al, tsayuwa, ruku'u, sujjada, dagowa, zama, dawafi, sa'ayi, duk waɗannan ayyuka ne da Allah yake so iya da su. Min al aqwal wal af'al adh-dhahira, ta fili wanda ake gani da ido kamar sallah, wal batina, da abin da ko ba a gani da ido kamar azumi. Wa yake ganin azumi? Sai dai mutum ya ce kawai yana azumi. Tunda azumi barin ci da sha da saduwa da iyali tare da niyyar ibada daga fitowar rana zuwa faduwarta. To waɗannan abubuwan duka aiki ne na ɓoye. Mutum zai iya shiga ɗaki ya ci, zai iya shiga ɗaki ya sha, zai iya shiga ɗaki ya je ma iyalansa, zai iya shiga zai imaniya gaba ɗaya, amma ba za ka gane yana ibada ba. Saboda haka as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Ibada azumi, Allah ya ce tawa ce, ni nake sakayya akan.